Kin san da cewa akwai wanda suke period amma period ɗin nan baya fitowa, yana komawa ciki? Idan ba ku sani ba, bari muku bayani. Akwai matan da duk wata za su ce miki sun ji alamun cewa suna jin period ɗinsu zai zo, amma wannan period ɗin ba zai zo ba, sai dai ko su ga discharge ko kuma ya fito ɗan kaɗan kuma ya canza kala. Wa'innan matan da suke samun wannan matsalan ana cewa suna da retrograde menstruation, wato period ɗin suna yin period ɗin, amma in period ɗin maimakon ya fito waje sai ya koma fallopian tubes ɗinsu, ko kuma ya koma ovaries ɗinsu dai, ya koma dai cikin mahaifansu. Kuma komawan nan yana da matsala saboda yana iya kawo musu endometriosis, yana iya kawo musu ovarian cysts da sauran abubuwa. Wannan retrograde menstruation ɗin ana iya samun shi ga matan da suke da PCOS, ko kuma matan ma da suke da endometriosis, ko matan da suke da hormonal imbalance. So daga lokacin da kika ji kina jin alamun zaki period kuma period bai zo ba, a je a miki scanning a duba. Idan aka yi scanning ɗinki aka ce ba a ga komai ba, kar ki yarda ba a ga komai ba, ki je ki hormonal test, saboda idan kika yi hormonal test, in hormonal imbalance ke damun ki, wannan hormonal test ɗin zai nuna wani hormone ne ya samu matsala. Idan ya nuna wani hormone ne ya samu matsala, sai a magance miki wannan matsalar hormonal imbalance ɗin.